Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, ana dab da dawowa daga hutun wasannin ƙasashe, jerin ƙungiyoyi su ci gaba da tunkarar junansu, kuma tabbas akwai fafutuka a gaban ƙungiyar. Tana da raunukan 'yan wasa ƙwarai da gaske. Ga wasanni masu ɗumi da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Manchester City, dole mu tsunduma cikin ƙungiyar buga shin menene abin da yake tafi a wannan ƙungiya, kuma menene dalilin da yasa suke fuskantar ƙalubale tare da gwagwarmaya a wannan kakar. Shin rashin Rodri ne ko kuma a'a menene ya faru Pep Guardiola lissafi ya rincaɓe masa gaba ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ko dai Erling Braut Haaland ne da baya zira ƙwallaye amma yana cin ƙwallo shi ba. Sauran jerin 'yan wasan ƙungiyar ne za mu duba mu ga wai shin menene damuwa. Kai daga nan za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wanda duka mun sani jerin Larabawa su ne da suke riƙe da waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu, City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wanda a nan ma akwai bayanai musamman kan lamarin ɗan wasa Desire Doue na ƙungiyar ta PSG, ga bayani kan raunin Nuno Mendes da ma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta PSG Goncalo Ramos, wanda har yanzu ba a da tabbas dangane da shin yaushe ne wannan ɗan wasa zai dawo. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akwai bayanai musamman kan Brahim Diaz, ɗan wasan da ya dawo, raunin Eder Militao da kuma jerin wasanni da Madrid za ta tunkara daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe. Za mu dubi wannan jadawali ƙwarai da gaske domin warware bayanai. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona akwai bayanai kan masu tsaron raga, musamman Marc-Andre ter Stegen da ke jinya da kuma Szczesny na ƙungiyar ta Barcelona, har ma da mai tsaron raga Inaki Peña na ƙungiyar gabaki ɗaya. Raunin ɗan wasa Frenkie de Jong, raunin ɗan wasa Christensen, har ma da bayanai kan matashin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona ɗakin jinya ƙwarai da gaske. Za mu dangana sansanin Manchester United, ba san me gida musu da maganar sayan dan wasan ba dan sun rikyauta kan dan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai kafin mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanai dangane da kontragin Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya insha Allah a cikin wannan tattaunawa saboda mu warware zare da aba tare da duba na tsanaki dangane da jerin abubuwan da ke ci gaba da tafiya a duniyar ƙwallon kafa a wannan mataki, musamman sansanin waɗannan manya-manyan jerin ƙungiyoyi da na lissafo a daidai wannan gabar. Sai dai mu ce muna godiya ƙwarai ku da gaske wa ɗan gata mai Real Madrid a daidai wannan lokaci. Ɗan gata mai Real Madrid, saƙon ka shigo, muna godiya 100% a daidai wannan gabar. Saboda dai Madrid suna gwagwarmaya, amma duk da haka ya ce dai su za a je da su, ni ce to shikenan. Ku zo mu tafi, shine kawai abin da za mu faɗa. Datan mu ya sauka. Eh, kuma za mu je zuwa insha Allah. Wannan duk ba shi zai sa mu ɗaga kafa akan kowane abu na minti ɗaya a wannan shafi ba dangane da bayanai da suke fitowa a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya. Kazalika a gefe guda, Nuruddin, mutanen jihar Taraba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Real Madrid. Sakonsa ya shigo, shi dai ya ce datansa yanzu tana kan Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sweden tare da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Dan ya zo bayanin da ya min ma yana cewa Gyökeres ba mutum ba ne. Na ce to Gyökeres dai na bala'i gaskiya. Idan ƙwallayen da yake ci wannan uku hudun, ka san maganar gaskiya shine ko ana iya ɗora alaman tambaya akan ko menene kowane ɗan wasa yake ne cewar ba a babbar gasa yake ba, amma cin ƙwallo in ka iya shi ka iya shi ne kawai. Magana ta gaskiya kenan, zari a ko ina zari ne, ba wani bambanci. In dai ka san a ina zaren yake to ko zaka dinga samun sa a duk lokutan da kake nema. Shine abin da na yarda da shi a harkar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Gaskiya Gyökeres yana taka rawa, kuma tabbas dole ne dan wasan farashin sai tashi a ƙarshen kakar wasa ta bana, dan gaskiya yana kan ganiyarsa, yana taka rawar gaban hantsi, yana nuna iyakar iyawansa a cikin jerin wasanni da yake murza ƙungiyoyin da yake taka wasa gaskiya. Arsenal sun yi wasa da babban dama fa na ɗaukan Gyökeres ɗin nan. Sun yi wasa da babban dama dan yanzu miliyan 100 nan ka, euro miliyan 100 nan ka, a baka kashe kuɗi ba za ka kashe in kana son Gyökeres. Kuma ga jerin ƙungiyoyi, kowa yanzu zaka ji ana alakanta shi da sayan Victor Gyökeres da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon a wannan mataki. Kai har an kai matakin da fa Ishaka, wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, ce ban Madrid suna buƙatar Gyökeres yanzu yanzu. Nace mai to sai kai yayi da Mbappe, ya ce a Mbappe ya zaman sa a benci kawai. Nace Mbappe zaka ajiye a benci? Yace abin ya bani mamaki ba. Shi kansa da muke magana da shi wai yana jin mamakin me yasa nake jin mamaki, saboda ya ce aje Kylian Mbappe a benci. Nace to yanzu Mbappe da kuka gama hayaniya akai aka ta cewa kaza da kaza da kaza da kaza, ya ce ai bai iya ba ma, shi dama tuntuni ma bai daida shi ba. Nace ya Rasulullahi, ya Rasulun manzon Allah, ka san shi duniya haka kita ba. Abubuwa idan suka rincaɓe ba abin da ba iya faɗa, amma na fahimci takaicin ka Ishaka.
Yawwa, kana cikin takaici ne saboda gwagwarmaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take a wannan kakar bayan ta kawo Kylian Mbappe. Na ga muku, je ku ba Toni Kroos haƙuri, ku rubuta takarda a hukumance ku ce Kroos ya haƙuri. Yau in ya kaɗa takalman sai dawo, na ga maka zaka komai ya hau City. Billahi lazi, kamar ta da ana gwagwarmayar raunuka mene mene, wallahi in Kroos ya kaɗa takalman sai ya dawo shikenan. Kawai ya kaɗe su, ya buge su kawai, ya ce mu je zuwa, shikenan kun dawo City. Yau ba dama shine setin da kuka rasa, yana dawowa kun dawo City, dan shine jan wuyan mu, kowa ba ya sani yanzu ka ba sai an ga maka ba. Dan kakan da ta gabata Madrid ta fuskanci irin wannan ƙalubale na maganar raunukan yan wasa, ba ya maganar su ba, saboda suna da mutumin da yake hana mutane ma ganin ƙwallon da za su ba su wahala na ganin an zira musu ƙwallon ko a mamaye musu wato filin wasa na su rasa wannan ƙwallo su kuma rasa yadda za a yi su karya alƙadarin abokan karawansu. Madrid kakan da ta gabata, kakan wasan ta tafi gaba ɗaya rashin nasara biyu kacal suka yi. Gasar La Liga ɗaya, gasar cin kofin Copa del Rey, gasar zakaru, duka kaka suka buga ba tare da an doke su ba. Amma wannan kakar an ci su sau biyu tun kafin a je ko ina. Kafin mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar, dole daga sansanin City za mu faro ƙwarai da gaske a wannan mataki, saboda fa tabbas a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ana cikin tashin hankali, gwagwarmaya da kuma ƙalubale. Mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kafin hutun wasannin ƙasashe ya bayyana cewa ba zai haƙura ba. Yana da tabbaci kan wannan lamari ƙwarai da gaske, musamman duk da gwagwarmayar da ƙungiyar take yi. Saboda ka san kafin hutun wasannin ƙasashe karawa da suka yi da Brighton an doke ƙungiyar wasanni huɗu kenan a jere kafin wannan hutu da aka tafi na wasannin ƙasashe. To bayan wannan wasa da suka murza da Brighton, Pep Guardiola ya bayyana cewa ba zai haƙura ba ko na minti guda. A lokacin da nake ƙoƙarin tattaro bayanai daga sassa daban-daban domin ganin cewa mun warware zare da aba dangane da ƙungiyar ta Manchester City, sai ga bayanai da suka fito daga majiyoyi masu tushe na cewar Pep Guardiola ya kulle yarjejeniyar ƙara shekara guda a cikin sansanin City da kuma dama da yake da shi akan wannan shekara guda na ganin ya ƙara wata shekara guda. To ana iya cewar a kaikaice ya sanya hannu akan contract shekaru 2 a cikin sansanin City kenan, ya kuma kullo wannan yarjejeniya. Abin da za mu yi dako kawai shine bayanin da zai fito daga bakin City na cewar mai horaswan ya sabunta wannan contract a hukumance. Bayani na gaskiya shine yanzu haka Pep matsalar da yake fuskanta a cikin sansanin City, idan ka duba kafin mu dubi waɗannan bayanai tun kafin mu je ko ina ma, zaka ga ɗan wasan nasa billahi lazi duk sun tsufa. Duk sun tsufa. Musamman idan kai la'akari da irin tawagar da Arsenal take da shi, kai la'akari da irin tawagar da Manchester United take da shi, na Liverpool ba shekarun sun ja amma ba su kai na City ba. Akwai ƴan wasan da kaga Kyle Walker 34 yake, idan ka duba zaka gani ƙwarai ku da gaske. Idan ka duba zaka ga tsakiyar fili kana da Ilkay Gundogan ya tsufa, shekaran sa nawa, kana da Kevin De Bruyne ya haura 30, ya riga ya tafi. Ko shi ma karan kansa Rodri da muke hayaniyan cewa baya nan baya nan ya haura 30, shekarun su riga sun ja a tsakanin jerin 'yan wasan. Bernardo Silva ya haura shekara 30 shi ma an tafi ba. 'Yan yare yaran da su sa bidiyon nan ne da suka shigo yanzu, sai ba menene sunansa Erling Haaland da ke bala'insa shi ma daga lokaci zuwa lokaci, su ne 'yan matasan, amma suna buƙatar yara matasa da za su shigo ƙungiyar masu jini a jika domin ganin cewa sun tallafa Pep Guardiola. Wasanni huɗu suka yi rashin nasara a jere, wanda hakan ya tabbatar da cewa karo na farko da Pep Guardiola ya fuskanci irin wannan gwagwarmaya a tarihinsa na Murzalida. Bayan hutun wasannin ƙasashe akwai gagarumin aiki a gaban Pep Guardiola da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ban san a ina za su samu ƙwarin gwiwar tunkarar waɗannan wasanni ba, ban san menene abin da Pep zai amfani da shi na ganin ya farfaɗo da karsashi da kuma ƙwarin gwiwa tare da rawar gani da yake so 'yan wasan su taka a waɗannan wasanni. Bayan hutun wasannin ƙasashe, wasan su na farko ana dawowa za su tunkari Tottenham a filin wasa na Etihad, wanda mun san Tottenham ta kasance ƙungiyar da a kodayaushe sai ta taka wuyan City kafin mafi akasarin lokaci City take karya kafan da kuma samu nasarar doke su a wasanni da suke fafata. Wani lokacin da taka wuyan shikenan kashe su suke, haka ake tashi. Daga nan za su tunkari Liverpool ranar 1 ga watan Disambar 2024 a wajen gida filin wasa na Anfield, wanda ka sani Pep duk lokacin da ya ji Anfield gwagwarmaya yake. Sai kuma su tunkari Nottingham Forest a filin wasa na Etihad kafin su dangana domin tunkarin Crystal Palace a wajen gida. Kaga Forest ka sani a wannan kakar suna ƙoƙari, baka isa ka ce kai tsaye za a doke su a wani wasa ba, saboda Nuno Espirito Santo ya gyara lissafinsa. Kuma in kai la'akari da gwagwarmayar da City take a rado, kai ma ka san labari kai kake bayarwa in ka ce wai City kai tsaye kamar da muka saba gani ko muka saba faɗa shekarun da suka gabata, City za su gaure ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. A tarihi kuma Crystal Palace ta kasance ƙungiyar da a kodayaushe sai sun yi gumurzu da City kafin City take iya doke su.
Daga nan kuma sai wasan hamayya na birnin Manchester da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a ranar 15 ga watan Disamba. Wasan hamayya a ko ina ne, wasa ne mai ɗumi. To kuma a hakan ba mu lissafa da wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar a gasar cin kofin zakaru ba, saboda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Feyenoord a ranar 26 ga watan Nuwamba, tana da Juventus ranar 11 ga watan wato Disambar shekara ta 2024 mai zuwa kenan. Idan ka duba za ka ga lissafin yadda yake. To duka waɗannan wasanni wasanni ne da Pep ya sani, wasanni musamman a gasar ajin Premier guda biyar ɗin da na lissafa suna iya kasancewa wasannin da za su ba mu tabbaci shin City za iya taka tare da ita har ƙarshen kakan wasa ko abin ba zai yi ba. Kaga za su tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham kafin a je ko ina. In suka kwafsa, Tottenham ta doke su, Liverpool ta samu nasarar doke Southampton, wanda ka sani ko bacci kake aka tashe ka aka ce maka ga Liverpool ga Southampton, ka san dole Liverpool za ta doke Southampton ba tare da ɓata lokaci ko su yi gumi ba, za su samu nasara a wannan karawa. To daga nan in suka bar maki a nan, yanzu haka an riga an ba su maki nawa? 5. Kaga lissafi ya faɗa, an kai ga matakin maki 8. In suka bari Liverpool suka doke su kuma shikenan daga nan. Dan daga 8 an riga an shiga lissafin maki 11 kenan. Daga nan ko shikenan sun yi ban kwana da wannan gasa, kuma Liverpool za su yi dogon tafiya a haka saboda ƙwarin gwiwar da za su samu daga wannan nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma a sansanin City, mu dubi bayanai da suke musamman gwagwarmaya, wai menene dalilin da yasa City take gwagwarmaya ma a wannan kakar tukuna? Idan ka ce rauni ba kai laifi ba, dan raunin ne ba maganin gaskiya. Ruben Dias baya nan, amma ana sa ran zai da bayan hutun wasannin ƙasashe karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham a wasan da za su fafata. John Stones ma haka. Jack Grealish shi ma ana sa ran cewa wannan 23 ga watan Nuwamba shine lokacin da zai dawo. Amma aka ce maka Rodri, ka san cewar ya riga ya tafi sai kakan wasa mai kama. Aka ce ma Oscar Bobb, ka san sai shekara ta 2025. Manuel Akanji ya dan samu lokaci kaɗan kafin hutun wasannin ƙasashen na buga wasa. Nathan Ake shi ko bai samu nasarar murza leda ba a karawan da ƙungiyar ta City ta na ƙarshe kafin hutun wasannin ƙasashe. Rico Lewis shi ma a daidai wannan lokaci yana nan ya cike gurbi wa Kyle Walker wanda yake gwagwarmaya, duba da cewar Kyle Walker zaman benci a karawan da suke kafin hutun wasannin ƙasashen. Amma fa Kevin De Bruyne ya dawo, shi ma ya dan buga wasu 'yan mintuna kara da Sporting Lisbon, ya dan taka rawa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton. Shi ko Jeremy Doku, kamar da ka sani, shi ma dan samu mintuna na fafata wasa, hakan yasa ya janye daga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium domin tunkaran wasannin ƙasashe. To ka ji bayani wanda wannan mun sani shine babban matsalar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a halin yanzu, maganar raunuka. To wannan hutu ya zo a daidai lokacin da City take buƙatar sa, kuma idan har suna da fata na ganin sun farfaɗo da ƙasashen sa a wannan kakar, shine su ɗora daga matakin ajiye maganar rashin nasara duka bayan hutun wasannin ƙasashen su da kan gane su hau murza lida. To amma ta ina City za su da kan gane su? Babu dan wasan da ke riƙe da kyautar Ballon d'Or, babu dan wasan da ya zama da cewar shine fitaccen dan wasa a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci a halin yanzu. Rodri nake magana, ba wani ba. Rodri dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani yanzu haka yana riƙe da kambun Ballon d'Or a hannunsa. Kuma ana sa ran cewar kafin karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a ƙarshen wannan mako da muke ciki a ranar Asabar mai zuwa, City za ta yi biki na musamman a filin wasan ta na Etihad. Za a ba da wannan kyauta na Ballon d'Or, Rodri ya fito ya gabatar da shi a gaban ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, saboda fa tabbas sun cancanci ya nuna musu wannan kyauta, saboda a tarihin ƙungiyar babu dan wasan da ya taɓa lashe irin wannan kyauta. Shi yasa suka ɗauki wannan kyauta da muhimmanci kuma ake ƙoƙarin gabatar da shi a idan magoya ba saboda rawar da wannan dan wasa taka a cikin togar City. To ta ina City za su iya farfaɗo da karsashin su a wannan kakar ba tare da wannan dan wasa ba? Bayani guda ɗaya shine mun sani Rodri idan zai dafa yanzu sai kakan wasa mai zuwa. Kuma dai zuwa yanzu gaskiya Mateo Kovacic da ke menene sunansa Ilkay Gundogan gaskiya ba su yi ƙoƙarin maye gurbin Rodri nan ko na minti ɗaya ba, saboda rashin sa ya nuna kai tsaye City gwagwarmaya suke, wanda hakan yasa jerin kungiyoyi daban-daban suke kai musu harin zira ƙwallo ta yanda suke so, musamman a wannan a ɗauki ƙwallo a ruga a guje a je a zira ƙungiyar ƙwallo a raga. To wannan ya kasance babban matsalan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda kuma rashin Rodri yana da wannan tasiri. John Stones yana iya buga wannan gurbi. Dan wasa ne wanda mun sani yana da ilimin ƙwallo ƙwarai da gaske, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Pep ya cefano shi kuma yake zuga shi. Amma fa gwani gwani ne, idan ka iya aikin ka ka iya ne. Bayani na gaskiya shine dan wasa Rodri fitacce ne a ko ina ne a duniyar ƙwallon kafa, yanzu haka zai je buga wannan gurbi kuma babu kamar sa.
Duk duniya yanzu ba ɗan wasan da zai iya buga maka abin da Rodri zai buga ba. Magana ta gaskiya kenan kai tsaye. Na bayyana jin akwai wani ɗan ƙwallo da yake buga irin wannan ƙwallon, ka kama shi sai mu tafka muhawara. Eh, kuma in muhawaran ta nisa zan ce to kowa ya ɗora Ballon d'Or akan teburi, sai mu karkare bayanin gaba ki ɗaya. Kwarai ku da gaske. Amma tunda ba za a iya mai gurbin sa ba, to yaya za a yi kenan yanzu? Sai dai a ci gaba da lallaɓa, a ɗan sari nan, a sari can a ciki. In ta faɗa ramin a ɗauko wani ma a saro a saro a ciki, haka ne za a yi ta lallaɓa. Wanda raunin wannan ɗan wasa ya rage fatan City gabaki ɗaya wannan kakar na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Rodri dai mun san matsalarsa shawo kanta kan babban matsala ne wanda zai wuya a samu nasarar shawo ta, sai dai kawai ai dabaru na ganin cewa an shawo kan waɗannan matsaloli. To ɗaya ɓangaren kuma ba maganar zira ƙwallo, magana ta gaskiya shine yanzu haka Erling Braut Haaland ɗan wasan gaba na Manchester City shi tallafi yake buƙata. Eh, tallafi yake buƙata. Ina ganin Mu'awiya Fashion yana tura min bayani yana cewa a taya su murna sun ajiye Pep Guardiola kaza kaza. To dai gaskiya yanzu haka Erling Braut Haaland yana buƙatar taimako, yana buƙatar tallafi. Saboda na gaya maka ɗan wasan idan ka dubi yanayin gwagwarmayar da yake a gaban raga, musamman ma ba ma gwagwarmayar sa ba, ba shi da wani wanda zai taimaka masa, babu mataimaki a tawagar City idan aka zo ga maganan wannan alhaki da ke kan kafaɗinsa da kuma buƙatun da City take da shi a kansa na ganin ya zira ƙwallaye. Na gaya maka yanzu haka fa City Erling Braut Haaland ya zira ƙwallaye 14. To mai bin sa ƙwallo uku ne da shi Josko Gvardiol, tazaran ƙwallo 11 ba. Na ce a'udhu billahi. Matheus Nunes yana nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina Manchester City da ƙwallo uku, Phil Foden ma ƙwallon sa uku, Mateo Kovacic ƙwallo uku. Amma kuma idan kai la'akari da cewa a shekara ta 2023 lokacin da Erling Braut Haaland ɗauki dogon lokaci mafi yawa a tarihinsa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City yana murzalela ba tare da zira ƙwallo ba, wasanni biyar ne a wannan lokacin. A waɗannan wasannin gabaki ɗaya bai zira ƙwallo ko guda ba, wanda ya kasance dogon lokaci da ɗan wasan ya taɓa shafe a tarihinsa ba tare da ya zira ƙwallo a ragar kowace ƙungiya ba a wasanni da ya fafata. To a waɗannan wasanni biyar ɗin City ta yi nasara a huɗu daga ciki babu ƙwallayensa, kuma suka yi cin jaras guda ɗaya. Wanda a wannan lokaci sun mai daga baki ɗaya fatansa akan Julian Alvarez da kuma Phil Foden, wanda ya zaka Julian Alvarez ya bar City, Phil Foden gwagwarmaya yake yi. To shine inda babban matsalan yake. Kwarai ku da gaske yanzu City ba ta da irin waɗannan mutanen da za su taimaka Erling Braut Haaland wajen rage wannan nauyi da ke kan kafaɗarsa na zira ƙwallo a cikin ƙungiyar. Bayani na gaskiya shine City gaskiya ba sa taimakawa Erling Braut Haaland idan aka zo ga wannan matakin. Josko Gvardiol ne kaɗai ke wannan ƙoƙarin, kuma shi ma ƙwallo uku ne da shi. Yawwa. Bayani na gaskiya shine idan Erling Braut Haaland yana gwagwarmaya, Allah City wahala suke sha su ba. City gwagwarmaya suke su ma na musamman gabaki ɗaya idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci a gaban wannan ƙungiya. To bayani shine idan har suna so su farfaɗo da kakarsu, kaga raunukan sun fara raguwa. Tun daga shi 'yan wasan ƙungiyar a halin yanzu su Jeremy Doku duk sun dawo, Erling Braut Haaland shi ya dawo dama garau ɗinsa har ƙwallo uku ma ya zira a hutun wasannin ƙasashe. Ga ɗan wasa John Stones ana sa ran zai dawo, Ruben Dias ma zai dawo, Jack Grealish duka. In dai za su iya dawowa su farfaɗo da ƙasashen su kamar yadda muka sani, su hau takarar gani kamar yadda muka san City. Nagarta kan ba ƙorafi ba ne ko na minti guda a cikin tawagar City na ga maka. Akwai 'yan ƙwallon amma shekaru sun ji abin da suka yi da ba za su iya yanzu ba. Pep ya sabunta kontragin sa, kaga bai isa ya gudu ba. Wataƙila kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu da kuma ƙarshen kakan wasa su yi yunƙuri na ganin sun inganta tawagar. Bari mu jira mu ga zuwa lokacin. A daidai wannan lokacin bari mu karɓi wannan sako daga shagon wato Bala Special Suya a wannan mataki. Daga nan ko sai mu tsallake bayanan mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta duka dai a cikin Namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har yanzu babu wasu bayanai da muka samu daga majiya mai tushe dangane da bayanai da suka shafi maganar raunin 'yan wasan ƙungiyar. Kasan nan ma fa gwagwarmayar raunuka. Bukayo Saka kafin hutun wasannin ƙasashe ya samu rauni, wanda hakan ya sa ya rasa wasanni da ƙungiyarsa ta ƙasar Ingila ta murza. Babu ɗan wasa Declan Rice shi ma wanda mun san ya karya babban yatsarsa, ga jerin 'yan wasa waɗanda wato shi ma Martin Odegaard ka san ya ji ƙasarsa ta Norway ya dawo shi ma, ga shi ma Leandro Trossard a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Belgium ya samu rauni ya fice da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Naga Jurrien Timber ya je Netherlands yana bala'i. Kwarai ku da gaske na ce to fatan ka na hannun wasu suna addu'a kar ka samu rauni, amma kai kuma kana nan kana bala'i a ƙasar Netherlands. So shine dai bayanin, amma ba wannan ba. A wannan mataki kafin mu samu bayani daga majiyoyi masu tushe kuma mai dakon ba'asin mai horo sa Mikel Arteta na ƙungiyar a ranar Juma'a, Federico Valverde dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kasan a shekara ta 2014 ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sun dan bashi dama an gwada shi a ganin shin zai iya ko ba zai iya ba. Ya bayyana cewa a wannan lokaci, lokacin yana shekara 16, shi da kansa ya gaya kansa ya ce wannan ne kungiyarsa lokacin yana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce zai gina kansa a nan saboda ya san cewa a ƙasar Uruguay mutane suna kallon gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila sosai. To a nan wannan dalilin ne yasa ya zauna ya fara nazari dangane da murzali da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya bayyana cewa ya ji daɗin sansanin atisayen ƙungiyar, ya atisaye da manya-manyan 'yan wasa. Ya ce bai sani ba ko Emiliano Martinez zai iya tunawa yadda ya tallafa masa a wannan lokaci. Ka san Emiliano Martinez mai tsaron ragar ƙasar Argentina da Aston Villa, shi ma daga Arsenal ya tafi wannan ƙungiya ta Aston Villa. Ya ce bai sani ba ko Martinez zai iya tunawa yadda ya taimaka masa ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Ya bayyana cewa ba shi kaɗai ba, akwai Hector Bellerin na ƙungiyar ta Arsenal, Alexis Sanchez shi ma yana nan, duk sun taimaka masa, da kuma Santi Cazorla, wanda ya bayyana cewa duka jerin waɗannan 'yan wasa sun taimaka masa, musamman la'akari da cewa baya jin turanci a wannan lokaci, amma duk lokacin da aka ba da wani bayani su ne suke masa bayani da harshen da yake ganewa na wato yankinsu na kudancin Amurka, kuma yake yin abin da aka faɗa. Ka san wasu 'yan ƙwallo fa rashin rabo ne yake sa wasu jerin ƙungiyoyi ba sa ɗaukar su, maganar gaskiya. Yanzu a ce ka samu ɗan wasa irin Federico Valverde a cikin tawagarka a halin yanzu a ko ina ne zaka so ka same shi kuma ya taka maka rawar gani. Amma kaga ya je Arsenal tun yana ɗan ƙarami kafin ma Madrid su ɗauke shi, Allah bai za shi ba. Kuma gashi lokacin Arsenal din suna da manyan 'yan wasa irin su Alexis Sanchez wanda fitattu ne a duniyar ƙwallo, saboda Alexis ya ƙwallo a Barcelona. Santi Cazorla ma fitacce ne a ƙasar Spaniya, saboda su ka Cazorla ya iya ƙwallo ba kan bala'i. A Radu Santi Cazorla ma ne shine yake buga ƙwallo hagu da dama, zai buga bugun tazara ma da hagu ya gaba ta masa bai juya koma dama a ƙarshen wuya ne. Irin su suna nan duka a cikin ƙungiyar, amma suke taimaka irin waɗannan 'yan wasa. Amma da rashin rabo ya za a iya bar wannan ƙungiya ba ko shi ba. Ka san Arsenal a tarihin ba sun yi wasa da irin waɗannan damammaki da yawa. Dan a waɗannan bayanan ma da na bibiya na ga yadda suka asarar damar su na ɗaukan Kylian Mbappe. Na san na Cristiano Ronaldo ma lokacin da suka tsaya suna ta tangal-tangal kawai sa Alex ya musu ɗauka ɗaya. Ya ɗauki Cristiano Ronaldo na lokacin Arsene Wenger. Ka bari kawai, ka bari lamarin Arsenal sai dai addu'a kawai. Sun kwafsa da yawa da yawa da yawa, amma yanzu ba wani maganan korafi saboda tsakiyar fili suna da ƴan ƙwallo, sun kashe kuɗi sun siyo Declan Rice miliyan 100 da suna da Thomas Partey da suka cefano da Atletico Madrid, ga Mikel Merino shi ma sun kashe maƙudan kuɗaɗe wanda an ce wai da sa hannu na suka siyo shi. Mikel Merino ba Gashi dai kun gani karan da Chelsea sai da ya shiga abubuwa suka sauya a cikin wannan wasan. Ku ba shi lokaci ku gani. Kai Havertz ma da ya zo haka aka yi ta korafi, an yi asaran kuɗi, an zai shirme kaza. Daga ƙarshe aka gari. Ka dai ga yadda kwalliya ta biya kuɗin sabulu cikin kwanciyar hankali ba tare da wani gwagwarmaya ba. Amma dai a wannan mataki sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun yi wasa da ɗan ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske, ɗan wasa Federico Valverde, wanda yanzu haka mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne ko shakka babu, yana kuma ba su guduma 100% a cikin wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Tunda mun yi maganar Madrid, mu dangana sansanin ƙungiyar mu baki ɗaya. Saboda a sansanin Real Madrid a halin yanzu, Brahim Diaz, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid, an bayyana cewa ya murmure 100% yanzu. Ya shirya domin ganin cewa ya tunkari wasanni, kuma ana ganin akwai wata gagarumar rawa da ake sa ran cewa ɗan wasan zai taka 'yan makonni masu zuwa. A to yanzu kan ai inda abubuwa suka rincaɓen nan, kowa ma idan ya dawo buɗe mar ƙofa za a ce ka zo ka gwada mu gani ko kai ne an sa dangane da ƙalubalen da muke fuskanta. Amma dai Ibrahim ɗin yana da amfani ƙwarai da gaske, saboda raunin da ya samu tabbas ya ɗan yi tasiri wajen irin gwagwarmayar da suka yi, dan da idan kana da ko Ibrahim Diaz ɗin ne abinci in ka saka shi, ka san cewa lokaci zai iya sauya maka abubuwa ka kuma samu abin da kake buƙata a wasannin da kake fafatawa. To dai yanzu bayanan sun tabbatar da haka, kuma kaga da je ƙasar Morocco ma a hutun wasannin ƙasashen nan, karawansu da suka yi da Lesotho da suka ci 7-3 ya shashi kaɗan sa. Ka duba rashin mutunci, Morocco sun samu rikicin su tintini ba, amma kaga yadda suka jibgi ƙasar Lesotho. Super Eagles ta Najeriya mun gagara komi. Allah sauke. Eh, Allah sauke. Bari dai mu gani dawowar Ibrahim Diaz a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan an bayyana cewa a ɗakin canja kaya ma mutane da dama, 'yan wasa da dama suna da ƙwarin gwiwa cewa Ibrahim Diaz shine mutumin da dawowarsa daga rauni zai taimaka wajen ganin an canza salo da kuma dabarun wasa da ake amfani da su a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, saboda nagartan wannan ɗan wasa da kuma iyawa da yake nuna a duk lokacin da tsinci kansa a cikin filin wasa, yana ba da gudunmawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar da bayanai suka nuna. Ka san bayan hutun wasannin ƙasashen nan za su buga da Leganes, suna da Liverpool, suna da Getafe, za su tunkari Athletic Club, ga Girona da kuma Atalanta duka gabaki ɗaya. Eh, bayan hutun wasannin ƙasashe da za a wannan, ga Rayo Vallecano da kuma Sevilla, wanda jerin wasanni kenan da za su murza zuwa lokacin da za a tafi hutun wato bikin Kirsimeti da kuma sabuwar shekara kenan. Kaga ko akwai aiki kenan. Leganes dai to muna iya cewar akan takarda Madrid ya kamata su doki Leganes. Ba zan ce za su doke su ba, saboda lamarin Madrid a wannan kakar gaskiya ba ka isa ka zuba kuɗinka a kansu ba. Liverpool ma akwai alaman tambaya. Gwamma gwamma irin wasanni da suka tafin nan ya kamata su doke su. Athletic Club gwagwarmaya ne amma ya kamata su doke su. Girona ma wannan kakar da sauƙi gaskiya. Atalanta, wannan birnin Bergamo ta ƙasar Italiya na. Ƙarshe fa ina ga sai mun haɗa dakarun soji daga Najeriya mun tura musu sun taimaka musu saboda yaƙi da a wannan Atalanta. Ina ga maka. Atalanta na ba Allah, Atalanta za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa sun rubuta sunansu a cikin littattafan tarihi. Rayo Vallecano ma suna nan da Sevilla, wanda waɗannan wasanni duka suna da muhimmanci wa Real Madrid. Gasar zakaru babu kofin kuskure ko na minti guda. Gasar cin kofin La Liga ma haka. Saboda sun san yanzu haka in sun samu nasara a kwantarsu tazaran maki 3, in suka bari Barcelona ta ƙara ɗin buɗe tazaran ya kai maki 9 ko 10, lissafi ya ƙara rincaɓewa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan. To a waɗannan wasanni ba abin da Carlo Ancelotti zai kawo kuma muke tsammanin ya ka akan teburi sai nasara a gaba ɗayan su. Da kamar wuya. Da dai kamar wuya, amma yanzu sun ce Ibrahim Diaz ya dawo kuma shine jan wuya. Ya wato mu bashi dama muga abin da zai a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a waɗannan jerin wasanni da suke tafi. Kaka Bellingham ya da kan ganiyarsa da ya je ƙasar Ingila ya ci ƙwallaye, ya taka rawar gani, kuma da alama yanzu ƙwarin gwiwarsa ya farfaɗo. Dan ƙwallo na kenan. Eh, dan ƙwallo na wanda na ga har tuhuma na aiki akan naci ina so ya lashe Ballon d'Or, wasu suna cewa dama na riga na nuna bangaranci. Wani ma kuskure ya jarin caɓa abin ya cakuɗa abin ne. Bellingham nake so ci, dan Madrid din nasa. Ya je yana cewa ai dama Rodri nace ina so ci. Kaji ba? Saboda Allah, Allah ya sauke mutane sai addu'a kawai ina ga maka. Amma dai waɗannan wasannin ba maganan kuskure, ba maganan kwafsawa, maki kawai Carlo Ancelotti yake buƙata. To sun ce tafiyar Eder Militao murna ake, su Nuruddin sun ji daɗi ƙwarai ku da gaske, amma Eder Militao shi dai yanzu yana gida na kwance, an yi mai tiyatan sa, mun ga hotonsa shi da matarsa suna kwance asibiti da sauransu, duk shi kan yanzu ya huta hainan da shekara ɗaya kuma eh zai dawo kuma a ga yadda abubuwa za su kasance masa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan gabar. Zamu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ku dakata, bara mu je shagon Suleiman mu karɓi wannan sako, idan mun dawo kuma shikenan sai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na Super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na Super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na Super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na Super 25 da kuma Super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe na bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah ya da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah ya da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da za mu dangana, saboda tabbas akwai bayanai a wannan sansani ko shakka babu, musamman ɓangaren masu tsaron raga a cikin togar ƙungiyar a wannan mataki. Saboda kamar da ka sani suna da Marc-Andre ter Stegen yana jinya, suna da Inaki Peña wanda a halin yanzu shine mai tsaron raga da ya mai gurbin Marc-Andre ter Stegen a tawagar farko. Kafin kuma idan ka duba a gefe guda zaka ga akwai mai tsaron raga wato Szczesny, tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus wanda ya jingine takalmansa na taka leda, amma da ya ji kiran Barcelona ya ɗauki takalmansa ya kaɗe rigansa da kuma ce ya dawo. To bayanai sun tabbatar da cewa a wannan mataki Barcelona ba ta da shirin cefanin wani sabon mai tsaron raga. Tana dakon dawowar mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen ya zo ya cike gurbinsa ya kuma nemi rigarsa lamba 1 a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona. To Kadiji, haniyar da muke yi dai maganar banza ce, saboda su da sabon ya kare akan shi Ter Stegen ɗin nan ya dawo ya karɓi rigarsa ta lamba 1 hannun Inaki Peña. Wanda shi ma Inaki Peña bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona tana da shiri na musamman na ganin ta sabunta kontragin wannan mai tsaron raga ya ci gaba da zama a cikin ƙungiyar kuma ya zama mataimaki na farko wa ma wato Marc-Andre ter Stegen mai tsaron ragar ƙungiyar ta Barcelona kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To a nasa ɓangaren shi kuma Szczesny mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa yana lissafi na ganin cewa ya sake jingine takalman sa na takali da a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma ana ganin da yiwuwar Barcelona tana iya mika masa tayin kontragi domin ya sabunta wannan kontragi na watanni da yake da shi a cikin ƙungiyar ya ci gaba da tsaron raga wa ƙungiyar. Barcelona an bayyana cewa tana so ya zama da cewa tana da masu tsaron raga guda biyu waɗanda suke jiran ko ta kwana a koda yaushe. In Stegen yana cikin fili ya zama da cewa akwai mutum biyu a benci. Suna da Inaki Peña da Szczesny kenan. Idan Szczesny na cikin fili ya zama da cewa akwai Ter Stegen da mai tsaron raga wato Inaki Peña. In Inaki Peña na ciki, Stegen da shi da Szczesny su jira ko ta kwana abincin ƙungiyar. To shine lissafin ƙungiyar. Bayanan sun tabbatar da cewa idan har Szczesny bai sabunta kontraginsa ba, Barcelona za ta yi yunkuri na ganin ta samo wani mai tsaron raga mai ɗan sauƙin kuɗi. Saboda buƙatar su shine su samu waɗannan masu tsaron raga guda uku a cikin togar farko na ƙungiyar, kamar da waɗannan bayanai da suke ci gaba da fitowa suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona.
Kaga abin da rashin ƙwallo ya kawo ko ya kawo matakin da magana ma masu tsaron raga muke kai a dawo ƙwallon nan ba. Allah, muhawara yanzu duk ta yi sanyi, an daina fafutuka, an daina komi, a dawo kawai a ci gaba. Malam, adawa ta yi sanyi yanzu, a dawo. Yawa, shine kawai bayanin da muke buƙata a halin yanzu. Ayan kusa yanzu kan tun daga shi ana magana Laraba, Alhamis, Juma'a ne kawai za su kani. Shikenan kuma sai a kaɗe takalma. Sai a ci gaba da fafata sai bayan wata 3. Matsalar mata uku ne yanzu zaka ga ta zo. Na ga maka me wuyan aje watan Janairu ne yanzu zaka ga Maris ɗin ta zo. Shine kawai bayani. To a daidai wannan lokaci Barcelona tana ci gaba da wannan lissafi kan masu tsaron raga, an bayyana cewa tana nan tana nazari watan Janairun nan mai kama take lissafin tabbatar da sabunta kontragin jerin 'yan wasan da guda uku, Pedri, Gavi da kuma Ronald Araujo, kamar da bayanai suka tabbatar. Kadeji Araujo dai na jinya kuma ya kusa dawowa. Gavi ya murmure a dawo, Pedri kuma jan wuya ne mun sani, kawai a bashi kontragi shine abin da ya rage a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. To maganar raunuka, bayanai sun tabbatar da cewa Frenkie de Jong lahiyarsa kalau, ba shi da wata matsala, kuma zai atisaye a ranar Alhamis mai zuwa kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Duk da ana ganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wannan ɗan wasa nata akwai alamomin tambaya a kansa, amma bayanan sun nuna cewa ko na minti guda babu tsoro, kuma akwai ƙwarin gwiwa a tsakanin mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar na cewar wannan ɗan wasa a shirye yake da ganin ya ci gaba da murza leda wannan ƙungiya bayan 'yan takaitattun mintuna da ya samu da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasarsa ta wato Netherlands. A gefe guda shi ma Andreas Christensen lissafi ya kwaɓe masa gaba ɗaya. Saboda bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu jinya zai sake na watanni 2 masu zuwa. Saboda fa tabbas bayanan sun tabbatar da cewa an masa tiyata a kafafuwansa guda biyu. Ka san agara? To agaransa aka yi masa tiyata a wurin. Eh, agaran aka yi tiyata duka kafa biyu. A gyara masa matsalar da ke fuskanta, don an bayyana cewa mai dan wasan baya ya kwana biyu yana jin wannan ciwo, kuma ana ci gaba da yi masa bashi magani akan wannan ciwo da yake ji, amma babu sauƙi. Shi yasa yanzu kawai yanke hukuncin yayi tiyata shikenan ko a wuce wajen. To yanzu yayi tiyata, kuma ana tunanin cewa shi da dawowa fagen daga sai ƙarshen watan Janairu ko kuma farkon watan Fabrairu, nan ne dan wasan baya na ƙungiyar ta wato Barcelona Andreas Christensen zai dawo domin ganin cewa an ci gaba da fafutuka tare da shi. Kaga yanzu fatan Hansi Flick ya kare akan dawowar Eric Garcia da shi da Ronald Araujo kenan. Su kaɗai za su iya dawo su ceci Pau Cubarsi da shi da Inigo Martinez su ɗan dinga samun hutu. Amma in ba haka ba, wasannin da suke buga su biyun nan yayi yawa sosai ma kuwa. Cubarsi yaro ne fa, shekarar sa nawa ne dududu, 17 ne ko 18 suke. Inigo Martinez kuma tsoho ne. Yawa, kawai dai ɗaya yana amfani da gogewan ɗaya, ɗaya kuma yana amfani da yarintar ɗaya, shikenan kowa yana taimakon ɗan uwansa. Magana ya riga da ya ƙare, amma dai na gaya maka ya kamata Barcelona da sanyin da za ta samu wasu wanda za su da dinga taimaka musu daga lokaci zuwa lokaci. To, a daidai lokacin da ya tabbata cewa Christensen zai jinyan wasu watanni 2 nan gaba masu zuwa, bayanai sun nuna cewa ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona daman da yake da shi na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta de Vigo ɗan ƙaramin dama ne. Ɗan ƙaramin dama ne. Saboda an bayyana cewa ɗan wasan a wannan mataki duk da yana da ƙaramin dama, amma duk da haka ba a ce ba zai samu nasarar tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo ba gabaki ɗaya. Amma Barcelona ba ta so ya zama da cewa ta yi kasada ko na minti ɗaya kan lamarin wannan ɗan wasa. Babu kasada, kawai suna so su lallaba su gani, a shin zai iya? Eh zai iya, a'a ba zai iya ba, ba zai iya ba. Ba sa so ya zama da cewa an rabu a tsaka-tsaki, a'a sun fi so idan duhu ne a je a shiga duhu, in haske ne a zo kawai a shiga haske, kada ya zama da cewa an yi tsaka-tsakiya ana ganin duhu ana ganin haske. Suna son abu ɗaya ne kawai, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ta Barcelona a cikin rahotanni. Za mu yi dakon ba'asi daga bakin Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona. A daidai lokacin da ɗan wasa Lamine Yamal ake ci gaba da kawo bayanai dangane da maganar raunukansa, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a hukumance ta sa kafa ta shure dukkan wani bayani da ya zo na cewar ɗan wasa Lamine Yamal sun miƙa masa tayi a kasuwar musanyar ɗan wasa da ya gabata, amma sun amince sun tuntuɓi ƙungiyar ta hannun jami'in ɗan wasan Jorge Mendes dangane da makomar ɗan wasan. Duk abu ɗaya ne. Yawwa, a cikin tattaunawa watakila kun yi tattaunawa za ku yi ta euro miliyan 200 ku gwada ku gani. In dai kun yi wannan dole ne mu samu bayanin cewar kun gwada ta euro miliyan 200 ɗan shekara 16 zuwa 17. Maye maye ne fa na gaya maka. Billahi lazi zaman benci ba shi ba ne ƙwallo. Yawwa, ƙwallo ka fita kan ciyawa ka buga ta. Kuma ya zama da cewar an karrama ka a duniyar ƙwallo ba na bi kai ba. A baka kyautan a hannunka shine abin da ake buƙata. A shekara 17, ha ba malam. Ku je ku nemi wanda za ku saya, kuna lissafin mai gurbin Mbappe da waye waye waye. Allah ya sauƙi. Yawa, kawai shine abin da zan gama a wannan mataki. Kai tunda mun yi magana PSG mu koma cikin sansanin ƙungiyar ta PSG mu kawai.
Kafin mu koma birnin Manchester mu kuma karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Dan wasa Desire Doue na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG an bayyana cewa yana cikin takaici a halin yanzu tare da nuna rashin daɗi dangane da yadda rayuwarsa ta fara a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Saboda har yanzu an bayyana cewa ɗan wasan bai kai matakin da yake tsammanin zai kai a cikin wannan ƙungiya ba. Gashi akwai ƙalubale na wato gasa na guraben taka wasa. Barkanka da zuwa babban ƙungiya yaro. Shine kawai abin da zan ga maka. Haka take a cikin babban ƙungiya. In dai ka so to dole ka ɗaura ɗamara na ganin cewar kayi wannan fafutuka da gwagwarmaya na neman lokaci na isasshen taka wasa tare da manyan 'yan wasa a duniyar ƙwallo. Kai bacci, ka tashi, ka kashe ɗan kuɗin da kake samu ba zai taɓa baka daman shiga cikin tawaga kai tsaye ba. Nan ba Lille ba ne. Wai a Lille kana tunanin ko ka cika zama ka yi bacci baka da matsala zaka tashi ka samu daman ka na buga wasa a mako ƙarshen mako ko kuma a tsakiyar mako ko da yaushe. Ƙarya kake. Ba dai babban ƙungiya ba. To duk da haka bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG tana da cikakken ƙwarin gwiwa. Dan wasan zai kai matakin nuna iyakar iyawansa, wanda Luis Enrique an bayyana cewa yana ganin sa a matsayin dan wasa wanda zai yi fice a shekaru masu zuwa a cikin ƙungiyar. To yaro ne ƙarami ne da sauransa, ana iya bashi wannan dama. Kuma wataƙila ma yana iya kasancewa matsalan har da mai horaswa shi ma yana nasa tsiya. Yawa dan mun ji ƙorafe-ƙorafe kan mai horaswa ma ai. Kafin ba shi da safe ya zo ce ina masa da mun ji ƙorafe-ƙorafe akan mai horaswa ma a 'yan watannin da suka gabata. To bari dai mu jira mu ga lamarin da za ya nuna ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan lokaci. A gefe guda bayanai sun tabbatar da cewa Nuno Mendes ya samu rauni a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal da ƙasar Croatia, inda aka bayyana cewa za a dubi lamarinsa a 'yan kwanaki masu zuwa idan ya koma PSG. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Portugal Roberto Martinez ya tabbatar da cewa dan wasan ya karkare wannan wasa cikin zafi da wannan rauni, amma dai ya bayyana cewa ba mummunan rauni ba ne, babu maganar buga hankali, yana sa ran cewa zai da fagen daga nan ba da jima ba ya ci gaba da murzali da ƙungiyarsa ta PSG kamar yadda wannan mai horaswa ya tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta PSG an tabbatar da cewa a gefe guda ɗan wasan ta Goncalo Ramos zai yi ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Shine abin da bayanai suka tabbatar, don ana ganin cewar lissafin ƙungiyar ta wato PSG ya kare ne akan dan wasan ya dafa fagen daga a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Toulouse kafin ya samu ɗan takaitattun mintuna karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, amma yanzu abin zai wuya. Yasa aka bayyana cewar ƙungiyar hankalinta ya karkata tare da lissafinta ya koma watan Disamba na ganin sun ba da dama wa ɗan wasan ya ɗan taka wasu 'yan takaitattun mintuna, an kuma gwada an gani shin zai iya ci gaba da jan zaransa a cikin togar kai tsaye ko kuwa yana buƙatar ƙarin lokaci a cikin ɗakin daga nauyi da kuma sansanin atisaye kafin ya dawo ya ci gaba da fafata wasanni. Mu ajiye waɗannan bayanai kaci mu bar su basho da ƙungiyar su mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Me Manchester United suke son yi da 'yan wasan baya ta tsakiyar nan ne kam? Ban san me suke son yi da su ba. Na ga wani ɗan Manchester United yake wai na yi bayani kam ƙwarai da gaske dangane da Manchester United, amma ina rina musu wayo ne. Don haka in kiyaye in ba haka ba za su ɗauki mataki a kaina. To kai ina ka taɓa ƙwallo ta adawa ba ta yi daɗi babu adawa. Ai ƙwallo kyan ƙwallo shine adawa an ga maka. Ta fi daɗi. Yasa kawai ka je gidan kallo ka kalli ƙwallo, nan ne zaka ga 'yan adawan da su amma akwai waɗanda ma an fi kallon su a gidan kallo fiye da yadda ake kallon TV ina ga maka. An fi so su zo. In suna nan kalma biyu in suka yi sun kayatar da kai shikenan ka samu abin da kake so, ka manta da duk wani wahala da ka sha ko gwagwarmaya da ƙungiyar ka take fuskanta. Amma dai a wannan mataki a cikin sansanin Manchester United bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a halin yanzu tana tafiyar da dukkan wani lamari da ya shafi maganar cefano sabbin 'yan wasa ne akan kafaɗin Dan Ashworth da kuma Jason Wilcox ƙarƙashin jagorancin sabbin jagororin ƙungiyar ta Manchester United. Amma duk da haka a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa an bayyana cewar sai abin da Ruben Amorim yake shine za a yi, saboda shine sabon mai horaswa, shi zai bayyana 'yan wasan da yake buƙata kuma shine za a kawo abin da yake so saboda ya ga cewar ya ciyar da Manchester United din gaba a kakan wasa mai zuwa. A wannan mataki an bayyana cewar kuɗaɗen kashewa. An bayyana cewar kuɗaɗen kashewa har yanzu dai an ɗan tsuke aljihun nan gaskiya saboda kuɗaɗen babu su. Yawa sai a hankali a hankali ne za su ci gaba da warware abin domin ganin cewar an inganta tawaga, wanda an bayyana cewar shi karan kansa Ruben Amorim an riga an ga masa cewar wannan tawaga da United take da shi tana ganin cewar ɗan wasan ta sun isa wanda zai fito da iyakar iyawansu kuma su taka rawar gani a duniyar ƙwallon gaba. A daidai wannan lokaci da ake wannan hayaniya na ba kuɗi za a tsuke aljihu, zai ga bayanai da suka tabbatar da cewar a 'yan watanni ko in ce a 'yan makonni da suka gabata United tana nan tana tattauna kan cefano Jarrad Branthwaite a watan Janairun 2025.
Braithwaite na Everton ɗin da suka yi duk gwagwarmayar ɗauka ƙarshen kakan da ta gabata suka gagara. To ni yanzu abin da ya dame ni shine kana da De Ligt, kana da Lisandro Martinez, Leny Yoro yanzu ma ya dawo, kana da Johnny Evans a wannan ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, ga Victor Lindelof, duk suna nan mutum biyar. Menene za ka yi da Jarrad Branthwaite? In ka ci fano Jarrad Branthwaite, sai ka ci fanar da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa dole. Duk da na san ƙarshen kakan wasa zai yi wuya Johnny Evans ya zauna gaskiya. Suna iya sallamansa kai tsaye ba tare da yin lissafi biyu ko uku ba ma. Za su ce masa ka tafi abinka. Amma in ka karo Braithwaite kana maganar mutum shida, kai in Evans ma ya tafi mutum biyar kake magana. To wa za a saka, wa za a bari? Shine bayanin da wa za a saka, wa za a bari. To bayanin sun tabbatar da cewa a wannan mataki, a daidai lokacin da su mahukunta a United suke ganin za su tsuke aljihu kan maganar cefano sabbin 'yan wasa, Jarrad Branthwaite ɗan wasa ne wanda su waɗannan mahukunta sabbi ƙarƙashin jagorancin su Jim Ratcliffe, wato Ineos kenan, suna da sha'awa na musamman kan wannan ɗan wasa. Dan an bayyana cewa yanzu haka suna ƙoƙari na ganin cewa sun yi maza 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 sun kawo shi ne, saboda suna ganin akwai jerin ƙungiyoyi a nahiyar Turai wanda hankalinsu ya fara karkata kan ɗan wasan, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To su siyo shi, amma dai da tsakiyar fili suka mai da hankali da ya fi musu. Dan tsakiyar filin nan in ka duba za ka ga daga Bruno Fernandes, in ma aka ce za a je ta gaba gaba kenan, Bruno Fernandes, Mason Mount, sai Casemiro, Manuel Ugarte, sai dan wasa Kobbie Mainoo, su kaɗai ne ina gaske da su a tsakiya. Ku je ku karo dan wasa tsakiya wanda na san ƙarshen kakan da mai zuwa ƙarshen kakan wasa ta bana zai wuya idan ba sallamar da Casemiro ba, zai yi wuya. Abin zai bani mamaki idan Casemiro ba tabba, amma shi duk da haka ana buƙatar gogewansa da kuma jajircewa da yake nuna wajen aiki. Casemiro ba da irin su ne kamata ka dinga ba da misali kana da su, wannan ka bashi contract shekara ɗaya biyu ka ajiye shi kuma ya ci gaba da nuna wannan gogewa a cikin togar, yana da matuƙar amfani gaskiya. Dan yanzu a tsakiyar filin ba in kace mu in cire wani dan wasa bayan Bruno, Allah Casemiro zan ɗauka. Saboda yana mugun ƙoƙari a tsakiyar filin nan. Duk wasannin da ya buga ƙarƙashin Ruud van Nistelrooy ya nuna iyakar iyawansa, wanda mun sani Ten Hag ya rena shi. Ten Hag ya rena Casemiro sosai ma kuwa. Wanda ya ƙwallon ka san wani lokaci ka fahimci me mutum ya iya, ka gane me za ka yi da shi shine abu mafi muhimmanci. In har kai wannan ka riga ka gama da duk wani gwagwarmaya da wani ƙalubale da koma wane ne zai fuskanta a cikin togarka. Amma bari mu gani ko za su iya kawo Jarrad Branthwaite ɗin ko ba za su iya ba uku. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mu karkare, bayanai sun tabbatar da cewar tabbas akwai alamomin tambaya a farko lokacin da ɗan wasa Muhammad Salah yunƙurin sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin ƙungiyar a wato kakan da ta gabata. Lokacin da ya sabunta kwantiraginsa na ƙarshe ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp kenan. Amma kafin mu yi wannan magana, a halin yanzu an bayyana cewar alamomin tambaya kaɗan ne dangane da ɗan wasa Muhammad Salah na zamansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ana ganin cewa zai ci gaba da zama a cikin ƙungiyar. Ƙwarai ku da gaske, dan iyalansa suna da kwanciyar hankali a wannan yanki na birnin Liverpool, suna jin daɗin yanayin yadda abubuwa suke tafiya, yanayin yadda magoya baya suke karrama shi, yanayin yadda mutane suke jin daɗin rawar da ke taka ƙungiyar ta Liverpool, da kuma yanayin yadda ya ɗauki mai horaswa Arne Slot. Yana ganin Arne Slot mutum ne wanda babu wani matsala a cikin lamarinsa ko na minti guda. Shi yasa ke ganin zamansa a cikin ƙungiyar ta Liverpool yana da matuƙar amfani. Amma kuma ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp, lokacin da suka zo yunkurin sabunta kontragin Mo Salah shekaru 2 da suka gabata, a wannan lokaci ma an ɗora alamomin tambaya na cewa zai wuya Salah ya zauna, amma a ƙarshe Salah tare da jami'insa Abbas sun shawo kan lamura gabaki ɗaya kuma sun tattauna yadda abubuwa suka tafi, kuma Muhammad Salah ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Barka ji abin da ya daure mun kai. A wannan lokacin an bayyana cewa Jurgen Klopp lissafin da ya guda ɗin shine yana ganin ɗan wasan da zai iya mai gurbin Mo Salah a cikin togar Liverpool shine Anthony na Manchester United. Ka san me ake kira ƙurin kus? Da sun ka Anthony da ƙurin kus ke da. Wallahi sun halaka Salah da Anthony. Kai bari ka gani ma gudu kawai yanzu kan billahi lazi Jurgen Klopp ya zo wata katobara a Liverpool. Allah da ya kawo musu Anthony da ya gama kashe su. Wallahi da sun mutu murus da ya karsu. Allah dai ya sauke kawai shine abin da za mu ci a wannan mataki. Salah su sabunta contract ga in suka yi kuskure suka yi wani abu face sabunta maka contract a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool ɗin nan, su suka sun yi wa kansu. Sun yi wa kansu in ne shi Man United zani a radon Allah kuwa. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.